أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبي الذي اصطفى، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nasiha ce ga dukkan mai hankali wanda ya san ciwon kansa. Mutane su kiyaye izgilanci ga sunnar Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam, saboda Allah yana son manzon Allah so mai tsanani, kuma Allah yana kishin annabinsa, yana kishin maganarsa. Ubangiji zai iya kifar da duniya da abin da ke cikinta saboda kare magana ɗaya daga cikin maganganun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun ga dai mutanen Annabi Salihu taguwa kawai suka soke suka kashe. Ubangiji taguwar annabin Allah, Allah ya fushi da su da suka saba wannan annabin ya halakar da su. Annabi Salihu taguwarsa bata kai maganar Annabi Muhammad da daraja ba. Da haka idan an kifar da, an yi tsawa, an halakar da mutanen Annabi Salihu a Samudawa, an halakar da su sakamakon izgili ga Annabi Salih, to kenan masu izgili ga manganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk bala'in da ya same su suka ja. Labarin wani mutum wanda ya haihu, wanda za ka yi mamaki a tarihi a ce ma ga wani mutum namiji ya haihu. Allama Ibn Kathir ad-Dimashqi, Allah ya masa rahama, a cikin Al-Bidaya wan Nihaya ta haƙiƙin Mahmud bin Jamil, bugun Darul Imam Malik, a juz'i na 7 shafi na 467, ya ba da wani labari da haka yato daga littafin Ibn Khallikan ko Ibn Khallikan, duk ana faɗi. Labarin wani mutum irin masu abin dariya ɗin nan ne, yana so ya yi magana ya irgili ya faɗa ba a yi dariya. To shine wata ɗan yaji an ambaci falalar aswaki, a sai ya ce wallahi la asaku illa fil makhraj, a ni ba zan yi aswaki ba sai ta dubar. Ya ɗauko aswaki ya riƙa dadirawa a dubara sai na yi, mutane suna mai dariya, ana tafi ana sowa. Shikenan wannan mutumin ya tafi yana ta murna, yana ganin ba wani abu ba ne, yana ta buge-bugensa na rayuwa da sharholiyarsa. Kawai sai ya ji ciki ya samar nan fa, ya ɗauki ciki, ya ɗauki wasu watanni yana laulayi irin na mata masu ciki. To bayan wani lokaci sai ya haifi wata dabba, yana kuda ya haihu kamar da mata suke haihuwa. Ya haifi dabba, kan wannan dabba ɗin, dabba ce mai kafa huɗu, tana da kai irin na kifi, tana da dubura irin ta zomo, tana kuka irin na jariri. Sai wata babbar yarsa sai ta tashi ta ɗauko dutse ta dinga kwaɗa wannan dabba sai da ta mutu. To haka wannan mutumin yayi, bala'i ya samar. An ce kwanansa biyu da faruwa wannan abu sai ya ce gagarin kunan ya mutu. Ya kasance da gaya wa 'ya'yansa, in wata magana ta tabbata daga manzon Allah ku kiyaye izgilanci, ce wannan dabbar ita ce ta kikketa mana hanji na kayan ciki na mutu. Wannan shine labarin mutumin da ya hayo sakamakon izgili. Abin da yasa na kawo wannan magana shine na ga wani ɗan uwa ya yi rubutu, Rashid bin Al-Qasim Asadul Islam, ya yi wani rubutu a Facebook game da wani mutum wanda wannan mutumin wani yake cewa zai faɗi, wai shi likita ne ko? Likita ne, ya gano wai illar da aswaki take ba, zai faɗi illolin aswaki. To wannan wayan aswaki sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya tabbatar da yana da falala, shi kuma yana so ya ce ba shi da falala. To wallahi ya kiyaye kansa, masu jin daɗin yayi ma da masu goyi mai baya su kiyaye kansu. Allah ya rufa mana asiri. Wa salamu alaikum wa rahmatullah.